Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da mu a wannan shiri na musamman, shirin karkada kunnuwa, shirin ku karkada kunnuwan ku sha labari na watan azumin Ramadan da yake zuwa muku a daidai irin wannan lokaci. Kuma kai tsaye ina tare da abokan aiki.
Salisu Usainu Usman.
Sewa.
Kabir Abubakar Sheshe.
Sewa.
Idris Kasim Hausawa ɗan Idi mai Allah.
Sewa.
Shamsu Muhammad Kundila.
Ni Tukur S Tukur zan jagoranta da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna cikin waɗanda aka yanta daga wuta. Allah Ubangiji ya karɓi ibadun ba don halinmu ba, kuma Allah ya nuna mana azumin baɗi lafiya. Wannan shine kuma wannan zafin rana da ake ta sha da mutane da suke ta gasuwa, Allah ya sa wato ni'imar aljanna ta mantar da mu wannan ɗumama da aka samu da yanayi na wahalhalu da ake ganin an sha, duk da cewa wasu malaman suna ganin bai dace mutum da yana azumi ta korafi. To wa kake korafi?
Ai gaskiya dai.
Eh, wa kake korafi?
Ai gaskiya dai.
Ka ce azumi yana wahala, ka shiru da bakinka sai kai ta istighfari kana salatin annabi. Kuma lokaci ne daman in kana cikin tsananin shan wahalar azumin, in ka daga hannun kai addu'a Allah yana karɓa, kamar yadda malamai suke faɗa. In kai sahur Allah yana karɓa addu'a a wani lokaci, in kai buɗe bakin haka, da kuma tsananin ana cikin yunwa wannan kowa ya shiru, to kai kuma sai kai addu'a kan ga salatin annabi kana istighfari, Allah ya samu dace. To amma duka kafin mu shiga cikin shirin, bara mu karɓi waɗannan saƙonni. To madalla, mun gode. Kai tsaye bara mu shiga cikin shirin, kuma kamar yadda muka fara buɗewa a farkon shirin da addu'o'i da kuma fatan samun rahamar Ubangiji. Ana irin wannan yanayi na ganin cewa kowa ya dace da rahamar Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan azumi na Ramadan. Mutane su nemi gafara, mutane su shiga aljanna tunda kofofin aljanna a buɗe suke. Ba za mu ce kuma tunda ba a shiga tsakanin Ubangiji da bawansa, amma dai abin da yake a zahiri shine sai a ga kamar ba daidai ba ne.
Ai yanzu Tukur
ka kalla cewa ba daidai ba ne shine ana irin wannan yanayi na kowa ya shiga aljanna, a rufe ƙofar wuta kar a shige ta. Abin da yake sa nake kawo wannan magana shine muka kawo maganar ta abin da yake faruwa ne yasa ne wannan maganar ba a shiga tsakanin Ubangiji da bawansa. Dan sai kaga mutum ya gama aikinsa na alkhairi, a ƙarshe kuma sai kaga wuta ce mako masa, kamar da dama rinjaye a kansa. Sai ga kuma wani ya daɗe yana saba Ubangiji, a ƙarshe kuma aljanna ce mako masa. Wannan amma dai kawai ka kyauta mutum zato, kuma ba ruwanka, abinda kawai ka gani a zahiri shi ka ce Allah ya shirye mutum. Ana haka. Salisu Usainu Usman, Salisu Usainu Usman da ku Abubakar Sheshe, sai hukumar Hizba take ci gaba da bincike akan wata.
Tukur Yau ne karkaɗa kunnuwan naka, na ji kamar wa'azi za ka tafsiri za ka yi da dace ma zan yi a nemo maja baki kawai.
To ka ja mana. A ai abin da ya sa mun buɗe da Ubangiji Allah ya sa mu dace. To shine sai na ce ana haka, ita kuma Hizba sai ta kama wata da ake cewa yar TikTok, wacce ake zargin tana aikata badala a cikin kafafen sadarwa, tana ɗauka hotuna marasa amfani tana tuturawa mutane da sauransu, da kuma maganganu marasa daɗi. Sai hukumar Hizba ta kama ta wannan matashiya. A daman dai sunanta ma ya shiga kafafen sada zumunta, ba laifi ba ne mu da mun kama ko baka ba. Ana ce mata Rukayya Ibrahim, wacce aka fi sani da Ummin Mama. To Allah isa maman ta ji ta, kuma maman ta kama ta ta yi mata
hukunta ta daidai da abin da ya kamata ba.
Tunda ke kina da mama ma ashi. An ce Ummin Mama, ai kaga maman ya kamata a ce maman kin koma gaban ta kin zauna.
To anya ko maman tana raye?
To tana raye insha Allah. Eh, ai ka san akwai abubuwa Ai kamar
abin tambaya ne. Ka san wani lokacin fa in ka ga irin waɗannan mutane, musamman yan TikTok ɗin ka ji ana shakiyanci da yawa, to sai ka dinga tambayar kanka wai ina iyayensu, ina yayyinsu, ka gane?
Ita ba za ta faɗa da bakinta.
Eh, to
dan an yi mata wannan tambayar da ka faɗa a hukumar Hizba. Ga ita Rukayya
Ummun Mama
Ibrahim da ake kira Ummun Mama, ana ta tambayar ta a hukumar Hizba, ba za ku ji.
Waye ke tambayar ta ne?
Kai ne. To.
To gaskiya dai ina yi, amma alfarma insha Allahu ba zan ƙara ba. Kuma hoton Baba Daura da aka ɗora gaskiya ba a cikin account ina ba ne, mutane ne kawai dai maƙiya suka yi hakan ɗin diddan aka kama ni, kuma buƙatan su ya biya. Amma hoton batsa da nake gaskiya ina yi sosai, amma kwanakin baya ne. Amma yanzu na daina, sai mutane suke dawowa da shi suke ɗora a account ɗinsu don su samu kuɗi ko don su samu followers.
To ke muke jan hankali?
Eh, kawai dai da ne in ke ɗan yi don in samu followers gaskiya, amma tun da saurayina wanda zai aure ni ya kira ni a waya ya faɗa min gashi ga to shine tun daga sannan gaskiya ban ƙara yi ba. To na daɗin ne sai ake dawowa da shi mutane suke sa a cikin account ɗinsu. Gaskiya iyayena ma sun hana ni. To da suka hana ni daga baya sai na ɗan bijire musu haka kaɗan sai in gane kuma gaskiya yanzu sai in daina. Gaskiya iyayena suna ƙoƙari a kaina sosai, Allah ya gani. Kawai dai ni ɗin ce dai kawai dai Allah ya shirya ni.
To sai kuma muƙaddashin kwamandan hukumar Hizba, Dr. Aminuddin Mujahideen ko Dr. Mujahideen Aminuddin, wanda ya yi ƙarin bayani akan matakin da za su ɗauka na wannan ita ummun mama. Allah ya ƙara maman naki lafiya kuma ya sa wato ki ja hankalin yarki ta daina wannan abu. To ga shi muƙaddashin kwamandan Hizba Dr. Mujahideen.
Cikin wannan wata mai alfarma Allah ya ba mu iko muka cifke wata TikTok wacce ba ta da aiki sai watsa tsiraici, watsa baɗala, kalamai marasa daɗi, kalaman ɓatanci, sannan kuma da lalata tarbiyya, wanda alhamdulillah ya ƙorafa ƙorafa suka mana yawa, wanda alhamdulillah Allah ya ba mu iko muka je muka cafko ta, wanda an kama ta yanzu kuma za mu miƙa ta wajen wanta sabo. Kullum kira muke shi TikTok ɗin idan ba za ka iya mai da shi harkar da za ta yi kyau ba, harkar samun lada, harkar da za ka samu ka rabu da duniyar nan lafiya, ka haɗu da Ubangiji lafiya, to bai kamata ka dinga yin harkar da za a dinga Allah wadai ba, Allah tar Allah abin da ba a so. To kaga wannan abubuwan duk bai kamata ba.
To Allah Ubangiji ya shirye mu, Allah waɗanda aka suke waɗannan abubuwan ya Ubangiji Allah ka sa wataram ya zama sai labari, su ne masu yi wa wasu faɗa. Malam Tukur, matsalolin da ake samu sosai dangane da iyaye ba su bincike akan ma da wa 'ya'yansu suke mu'amala. A'a, ai an zo kan gaba ne ba a wuce ba. Ai wannan abin takaici ne, abin baƙin ciki, 'yar musulmi watan azumin Ramadana jiha kamar Kano a ce wasu abubuwa sun yaɗu waɗanda bai ma dace a ko ba a watan Ramadana ba. Allah ya shirye mu, Allah ya shirya ta.
To kuma to da ke faɗakarwa ce ta ɓacin rai, ai kaga ransa ya ɓaci.
Ai abin ya so samu.
Kana da rahoto ne?
Eh, ka san har yanzu al'umma suna taimakawa marayu waɗanda ba sa samun abin kaiwa baki, musamman idan an sha ruwa. To akwai ƙungiyar marayu da ke unguwar Sharaɗa ta gwangwaje marayu da suke wannan unguwa da shinkafa da gero da masara da sauransu, har da ma kuɗi naira 2,000.
To ina ga sai ka sa mana iya marayun kawai.
Eh, to ga su nan.
Tun da marayu ne kuma bayan Allah, in ka sa ƙungiyar sai zama wani abu magana daban, amma iya marayun su faɗa kuma ba kama sunan ƙungiyar saboda kada ya zama na ya ɗauki wani salo ko yawwa ka san abubuwa yanayin da suke da ruwan ciki
ake abin da ya ja hankali na tun da kaga yanayin daɗin da suka ji, dan wallahi in ka je wajen sai kai hawaye in ka ga yanayin marayu.
To kai hawayen
wannan, ai abin ba a cewa komai Tukur, abin ba daɗi wallahi. Ya kamata al'umma a bazama a zo a dinga taimakawa marayun nan.
To kai yanzu abin da ka kwatanta shine Sheshe ya kwatanta da cewa idan ɗansa ne ya shiga wannan yanayin kawai shi zaka kwatanta.
Wallahi abin da zaka dinga tunani
To ai abin ne yana da buƙatar, kamar da Shamsu yake faɗi, abin ne yana buƙatar kulawa, musamman da kuke tare da su a cikin kwararo da lunguna. Za ga irin yanayi da ake ciki. Gaskiya jama'a suna iya ƙoƙarin su da ƙungiyoyi irin wannan, ita ƙungiya da ta wannan ƙoƙari suna iya ƙoƙarin su wajen tallafawa. Duk da haka abin yana buƙatar ƙari.
Ai duk mai kula da 'ya'yansa to sai ce ga wasu 'ya'ya can ubansa ya mutu, shi ma fa in ya mutu haka za a yi masa, in baka kula da 'ya'yan wani suke nan. To bara mu ji waɗannan marayu.
Za mu sarrafa a gida mu ci da ni da 'yan yara na marayu. A na ji daɗi wallahi. Allah isaka da alkhairi.
Wato mu dai ba abin da mu ce sai dai mun ji daɗi da wannan tallafi.
To ina ga da kai da Salisu Ausai.
Bacci yake fa,
Salisu ake ciki ne. Ku gabatar mana da shirin harshe mana to ko rahoton harshe kai da Sheshe.
To a
Ka gabatar mana da Sheshe sai ba mu rahoton harshe.
To a daidai wannan lokaci Kabir Abubakar Sheshe, kai masani ne a al'adar Malam Bahaushe. Kuma gashi a daidai wannan lokaci ana buƙatar ka kawo mana wani abu daga cikin al'adar Malam Bahaushe. Da me ka shigo wannan shiri ne a yau, duk da dai gashi ka sha farau farau ya.
Salisu, sau da dama kana cewa Sheshe in ya kawo mana wannan harshen, to ya kamata ya je ya koyo, mu ma ya zo Ba san fa shi Sheshe daman already ya riga ya iya.
ya koya mana.
Wai harshe ko harhi?
Harhe.
To ni wallahi kun sama kawai na tsaya ina kallon ku.
To da me dai ka shigo cikin shirin?
Wato batu ne na harshe, muna cikin jihar Borno.
Har yanzu kamar yadda muka kawo baya, muna cikin harshe na 11 a cikin jihar Borno, wanda shine harshe na Jara. Dr. Suleiman Adamu Sarbi yana gefe guda domin ya ba mu bayani ya wannan harshe na Jara yake, sannan a wanda da jihohi da ƙananan hukumomi aka fi samun masu amfani da wannan harshe.
Amma ka fara gabatar da shi, sai faɗi matsalar harshe, sai faɗi asalin harshen ko inda kamar yadda ke yi.
To shikenan.
Daga wace jami'a?
Jami'ar ABU Zaria.
So kake wai so yake yi wai ka karanta shi kamar yadda kake
karantawa. Eh. To Suleiman Adamu Sarbi, Dr. Suleiman Adamu Sarbi daga Jami'ar Ahmadu Bello ABU Zaria.
Ko dai 'yan Zariyar da suka cika yau a filin.
Bara mu ji Sarbi.
Harshen Jara harshe ne na Borno, kuma kamar sauran harsuna shi ma wasu kan kira shi Jera. Harshen Jara akan kira shi Jera wataƙila daga masu harshen da kuma baƙi da sauran al'umma da suka danganci mu'amala da Jara ɗin.
To sai kuma adadin.
To sai mu ji adadin kuma jihohi da ƙananan hukumomi da ake samun masu amfani da wannan harshe. To ga abin da yake cewa.
Harshe ne na jihar Borno a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Biu da kuma jihar Bauchi a ƙarƙashin hukumar Akko.
To sai kuma ko harshen zai mutu ko kuma zai cira.
Eh, to sai kuma adadin masu amfani da harshen. Za mu ji adadin su da kuma rukunin harshen.
To.
Duka-duka masu magana da wannan harshe na Jara a cikin Borno da jihar Bauchi gaba ɗaya mutane 4,000 ne a ruwayar Sil. To sai dai a nan sun binne mu, ba su bari mun fahimci a wata shekara ne suke haka ba, don wataƙila yin kiyasin ko ƙaruwarsu ko raguwarsu gwargwadon yadda ilimin harsuna yake nuna. Harshen Jara harshe ne na Chadi, wato shi ma yana ƙarƙashin harshen da muka kammala magana a kansa, wato rukunin Hausa. Harshe na Jara harshe ne wato na rukunin Biu Mandara, wato ƙaramin rukunin A kenan. Wato ka iya cewa yana ƙarƙashin rukunin Tera.
Sai kuma hanyar rubutu ta harshen. Za mu ji harshe yana da hanyar rubutu ne. Kasan harsasan suna ta fuskantar ƙalubale na barazanar mutuwa saboda babu hanyar rubutu.
Wannan harshe ba shi da tanade-tanade masu yawa. Tun farko dai ba shi da ma da hanyar rubutu wadda ita ke tabbatar da ɗorewar harshe ko farfaɗo da shi bayan ya mutu. To sannan ba amfani da harshen a kowace irin kafa ta sadarwa ta zamani ko ta gargajiya, wato ba amfani da harshen Jara a rediyo ko talabijin ko jarida da sauransu, wanda kuma ake hangen gaskiya shi ma yana layi ko ma kan gaba wajen tsara mutuwarsa da kansa, tunda dai masu harshen ba sa amfani da shi, in ma suna amfani da shi kuma ba su da yawan da harshen zai ɗore.
Yawa, to shikenan, sai kuma a shikenan.
To sai ka rufe.
Yawa, to kenan.
rahoton
Abubakar Jeje.
Kabiru.
Kunnuwanku.
To ina ga sai mu tafi teburin Honorable mai girma Ajiyan Gaya domin mu ji ko akwai saƙon da zai bamu, alabashi sai mu dawo. To mun gode Ajiyan Gaya. Ina ga akwai rahoto na ƙarshe da zamu rufe da shi, shine wasu masu gidaje da aikin titi mai wato na kilomita 5 a ƙaramar hukumar Takai ya wato ya shafa suke neman ɗauki, ganin cewar babu maganar diya, babu maganar wannan, kuma gashi aikin yana jan kafa ba kamar sauran ƙananan hukumomi ba, suke kira dan Allah dan Annabi a taimake su. To ga kokensu dai.
Wato muna cikin wata matsala ne ta 5 km da ake yi a Takai local government. Tun lokacin da aka yi an biya mutane kuɗaɗe, mu ba a biya mu ba wallahi. Shine muke miƙa kukanmu wajen mai girma gwamnan jihar Kano ya duba koken nan namu, ya taimaka mana dan Allah ya shiga cikin lamarin nan. Dan kowa an biya shi kuɗaɗensa, mu ba a biya mu ba. A matsayin mu na marayu muke so ya taimaka ya duba maganan nan. Sarkin Takai ya tabbatar ba a biya mu ba, chairman ɗin Takai ya san ba a biya mu ba. Ko da yaushe ana mana barazana akan za a ruguje mana.
To an yi ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar ayyuka da gidaje ta jihar Kano ko kuma ma'aikatar raya karkara ba a samu ba, amma an san maganta a nan gaba to za a ji mu da su. Ina ga saboda lokaci.
Kada fa ɗauka labarai kake.
Sheshe, Ina ga saboda lokaci wannan sai mu kai baka ka ji ashan ne ko kake ta bacci haka?
Ya aka yi? Eh.
Sai mu karkare shirin, amma kafin nan bara mu dan saurari tsokaci kaɗan daga cikin shirinmu na bayan fage.
Kamar ya?
Ba da dafatan a farko.
A sa yi haƙuri. A yi haƙuri Allah. A yi Yi haƙuri, yi haƙuri, me aka ma yi haƙuri.
Kai na Tukur ne ba.
Yi haƙuri, kai haƙuri mana. Yi haƙuri. Ba kai ka fara magana ba?
To amma fa irin su ciyawa su fa ba
Yau fara ma rana ta ce.
Eh?
Yau ta ma rana ce kuma kai za ka yi.
Ni zan yi, ni zan yi, ne shiri na ne.
Kai za ka yi.
Wallahi shiri na ne.
Wallahi shi ne ne.
Azumi ake
Billahi. Kai ka ganna matsalar ka yanzu ka tafi yau kai gobe gaba ɗaya ba za a ganka ba.
A yake wannan maganar?
Wallahi ba za a ganka ba.
Azumi ake yi.
Kaga Salisu.
Eh?
Kai a hankali a bayan fage yake saka.
Aha ba. Kai ma dai kai Shamsu kai wani lokacin kai kake kakalo wani abin ma kake janyo wani abu.
Wallahi yake je. To wai kada shi wai babba ne. Za mu fara yanzu nan. Mu fara?
Mu je.
Za mu fara da rahoton Hizba.
Wanda suka yi
Wanda aka wannan aka ma fitsararriyar nan.
Eh, wannan yarinya. Kana da murya biyu? Eh.
To. Za mu fara, bismillahir rahmanir rahim. To a madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammalo shirin, musamman Salisu Usaini Usman da wato Kabiru Abubakar Sheshe da Shamsu Kwandila Mascom da Idris Kasim Hausawa dan Idi mai Allah da kuma Abubakar Sabi'u Karkasara wanda ya wato kwana biyu ba a ganin sa, Rabiu Sarki Kura.
Ce ta haihu.
Na'am?
Kakar Abubakar ce ta haihu.
To Allah ya raya. Sai Shamsu Kwandila Mascom da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammalo shirin, musamman waɗanda suka ɗauki sautin akan na'ura, Adamu Abdullahi da Bashir Ali Ali. Rabiu Sarki Kura shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur nake cewa ai sahur lafiya.